Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 76. A wannan karan za mu tattauna game da caccakar da Benjamin Trump yawa Benjamin Netanyahu, Donald Trump shugaban ƙasar Amurka, bayan kamanta Netanyahu da hauka da ya a baya kuma maimaitawa. To kuma yanzu ya goranta Isra'ila cewa ba dan shi Donald Trump ba da tuni an rushe Isra'ila. Abin tambaya, wai zai rushe Isra'ila? Da tuni 'yan gwagwarmayar Hamas da Hezbollah, Houthi da tuni sun ga bayan Isra'ila. Balle uwa uba Iran. Wannan shine abin da Donald Trump yake faɗi. Abin tambaya, me ya zafi Trump yake ga Isra'ila wannan magana? Tare ma da nuna rashin goyon baya ga ma da abin da Netanyahu din yake yi a Lebanon. Kamar da a cikin shirin zamu tattauna game da gagaruman nasarorin da Hezbollah suka samu a Isra'ila kan Isra'ila. A yau ne Na'im Qasim ya fito yayi magana. Zamu yi tsokaci game da wasu daga cikin kalaman da yayi da kuma tsokaci game da harin kwantan bauna a yau da safe da dakarun Hezbollah suka kai akan sojojin haramtacce a ƙasar Isra'ila, suka hallaka adadi mai yawa na sojoji. Waɗannan su ne muhimman abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ko da yake abubuwa da yawa da ke faruwa tsakanin Amurka da Isra'ila mutane na fassara su da, ina nufin abubuwa na rashin jituwa waɗanda ke faruwa tsakanin Amurka da Isra'ila da cece-kucen da ake samu da maganganu marasa daɗi wani lokacin tsakanin jagororinsu, akan kalle su a matsayin kawai siyasa ce da haɗin baki, duk abin da za su yi gaba ɗaya tare suke. To amma a haƙiƙanin gaskiya, idan muka duba wato abin da Allah ya bamu labari tun farko a cikin Alƙur'ani mai girma cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana zaton kansu a haɗe yake amma zukatansu a rarraba suke. Da yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da yadda Allah yake rarraba kawunan su ya ba wa nasara kan mu'mini. Misali abin da Allah subhanahu wataala ya wa mushrikai da Yahuda da suka haɗa kai a yaƙin Ahzab, yadda Allah ya jefo tsoro a zukatansu, kansu ya rarrabu, ƙarshe dai ba su yi nasara ba, suka tarwatse. Ala ayi halin, ba abin mamaki bane ka samu duk da kasancewar Isra'ila ya wacce Turawan yamma suka haifar, Amurka, Birtaniya, mecece ɗayan ma, Amurka da Birtaniya da Faransa, duk da irin lailatin da suke mata, abin mamaki bane wata ran kuma ya zama su za su rushe ta da hannunsu. Saboda me? Rabo kai da Allah zai iya kawo a tsakaninsu. To yanzu abin da yake wakana tsakanin Trump da Netanyahu, zahirin sa ya nuna cewa Donald Trump ya samu tangarɗa da taurin kai daga Isra'ila, kuma hakan bai masa daɗi ba, ya fara cancakan Netanyahu. Ko dai ya kasance kamar da mutane suke zato maganganu ne na siyasa, maganganu ne na yaudara, cewa sun haɗa baki Netanyahu ya nuna taurin kai, ci gaba da abin da yake yi don su cimma wasu manufofi, shi kuma Trump ya riƙa sukarsa. Wani abu ne mai sauƙi, ko kuma rabuwar kai ce, wanda wannan shi ya fitowa fili duba da abin da ke faruwa a yanzu. A taƙaice abin da nake so haska mana, Amurka na son yaƙi tsakaninta da Iran ya ƙare saboda matsalar da Amurka take fuskanta na tattalin arziki, yayin da ita kuma Isra'ila tsoron abin da ka iya biyo baya nan Amurka ta janye za ta barta da Iran ya sa ta ba ta so yaƙin ya ƙare. Shi yasa na ce Netanyahu yana jan yaƙin ne har zuwa lokacin zaɓe, saboda baya so, yana so ya siyasantar da abin kwata-kwata. Netanyahu baya so ya sauka da kan mulki. Idan kaga har lokacin zaɓen Isra'ila ya zo ba tsaro, kaga ba maganar zaman lafiya. To wannan shine yake ci masa tuwa ƙwarya suke ta jan yaƙin. Wani hali ake ciki a yanzu? Gabanin mu tattauna game da maganganun Donald Trump da ainihin wato ga wannan Netanyahu, zai kyauta a ce mun yi tsokaci game da nasarorin da Hezbollah suka samu akan sojojin Isra'ila kudancin Lebanon. Zuwa yanzu mun san yaƙi na ci gaba da wakana, duk da cewa Trump ya gargaɗi Netanyahu akan ya bari, duk da cewa Iran ɗin tana kallon ci gaba da yaƙar Lebanon ci gaba ne da yaƙar Iran, kuma ta tabbatar da wannan a cikin yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin su. To amma dai Netanyahu ya kunna uwar shegu, a halin yanzu yana ci gaba da ruwan wuta da kai hare-hare, har ma yana kusantar wato Beirut da nufin ya kai mata hari, wanda wannan ne ya fusata Trump tun a baya, ko muka faɗi da suka sa ya fusata. Duka dai abin da Trump yake gudu shine fusata Iran, yana jin tsoron kada hare-haren da Netanyahu yake kawo ya zama babban cikas na samun sulhu tsakanin Iran da Amurka, wanda wasu abubuwan da Iran ta sassauto mai sauƙi ne Iran Amurka ta amince da su, wasu abubuwan kuma masu sauƙi bane. To idan Amurka ta amince da abubuwa masu tsauri na Iran, amma aka ce can gurin Netanyahu ya bada matsala, kaga an yi ba a ba kenan. Ala ayi halin, wato Trump yana ganin Netanyahu yana so ya ba su matsala a Lebanon a halin yanzu, shi yasa ya fito a wata ganawa Shi yasa ya fito a wata hirar talabijin ya caccaki Benjamin Netanyahu, inda ya nuna abin da Netanyahu yake da sunan yaƙi da Hezbollah a kudancin Lebanon ba daidai bane.
Baya goyon bayan haka, yana kallon haka a matsayin hauka ne, taɓin hankali ne abin da yake aikatawa. Ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin goyon bayansa game da rushe gidajen mutane da Isra'ila ke yi wai da sunan yaƙi da mayaƙan Hezbollah. Wannan magana ta Donald Trump ta ɗauki hankali, ta kuma da mamaki a ce ya nuna rashin goyon bayansa ga Isra'ila game da abin da ta aikata, duba da kasancewar Isra'ila ta yi rusau a Gaza. Me yasa a lokacin bai nuna rashin goyon bayansa ce an rushe gidajen mutane ba, sai a Lebanon? Saboda Lebanon tana cikin guraren da yaƙi ya ratsa da Amurka a ciki. Amurka tana so ta fita daga yaƙin kar a bata matsala. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Tana ganin wannan rusau din zai hada Iran ta ainihin dakatar da wannan yaƙin, zai janyo fitintunu waɗanda ba za su zama alheri ga Amerika da ita kanta Isra'ila ba. Amma Netanyahu ya kunnen uwar shegu, yana ci gaba da kai har-hare a cikin kudancin Lebanon, har ma ta kai yana kusantar Beirut. To zuwa yanzu a yau ɗin nan da safe Hezbollah sun sanar da yadda ta kai tsakanin sojojin Isra'ila. Ina yankin Kifur ne, inda wato a kudancin Lebanon, a yankin Kifur haka yake, wato sojojin Isra'ila suka yi sansani a wani waje a kusa da wata tanka. A wannan waje ne dakarun Hezbollah suka harba musu makamai masu linzami. Harin nasu yayi nasara, a jirgi maras matuƙi ne suka harba, wanda ya nasara halaka mutum biyar daga sojojin Isra'ila. Sannan kuma wato bayan nan sai motar agaji ta zo ta sojojin Isra'ila nufin ɗebe gawaki da wanda aka raunata, sannan su ma sai suka ƙara kai musu hari. A taƙaice dai, wannan harin da Hezbollah suka kai yana ɗaya daga cikin hare-haren da suke nuna cewa Hezbollah suna nan da makamansu ko ba su da nufin ajiye makami, domin daga cikin dalilan da suka sa Isra'ila ta yi matsin lamba ga Hezbollah shine dole su amince da yarjejeniyar tattauna tsakanin Isra'ila da Lebanon akan cewa Hezbollah za su miƙa makamansu. To Hezbollah sun nuna a aikace cewa ba batun ajiye makamai. Wannan kenan. Bayan nan Na'im Qasim ya yi ganawa talabijin wacce a cikinta aka ji ya yi maganganu masu kaushi wanda suke nuna cewa ba za su ajiye makamai ba. Na farko, Na'im Qasim ɗin ya yaba wa 'yan gwagwarmaya na Hezbollah yadda suka jajirce wajen hana Isra'ila ta samu biyan bukatunta. Na biya, tabbatar da cewa su ne suka karya lagon shirin Isra'ila na mamayar Lebanon. Ba don su Hezbollah ba, da tuni Isra'ila ta mamaye Lebanon, amma kuma Hezbollah su ne suka hana. Kamar da Na'im Qasim ɗin ya ainihin yi magana game da batun miƙa makamai, ya ce babu wannan magana, babu abin da zai sa su ajiye makamansu, makamansu suna nan daren dakan, babu wata yarjejeniya da za su ajiye da za su amince da ita ta miƙa makamai. Kamar yadda a cikin maganganunsa ya nuna cewa batun tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila yana da alaƙa ne da ita Isra'ilan ta amince ta janye daga mamayar da ta yi a cikin Lebanon. Wannan shine abin da Na'im Qasim ya nuna. Matukar ba su janye daga Lebanon ba, babu maganar tsagaita wuta. Da wata yarjejeniya ba su yarda da ita ba su Hezbollah, sai dai sojojin Isra'ila sun janye makamansu. Kamar da wasu rahotannin suke cewa Iran ta ba wa Hezbollah lamuni da tabbas ɗin cewa wato shirin nukiliyar Iran, shirin wato nukiliyar Iran da Amurka take so ta dakatar, duk wata yarjejeniya da ta shafi nukiliyar Iran, Iran ba za ta amince da ita ba har sai an janye sojojin Isra'ila daga Lebanon. Ba a yadda a yi wannan yarjejeniya Iran ta sallama akan abin da ya shafi nukiliya ba, ba tare da an dakatar da kai har-haren sojojin Isra'ila a Lebanon ba. A taƙaice dai, wannan Na'im Qasim yana kallon sa a matsayin nasara, shi yasa ya fito shelanta cin nasara akan Isra'ila, sun rusa shirin su na mamaya a kudancin Lebanon. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, ba shakka Isra'ila a Iran ta nuna ƙauna ta ƙarshe ta ƙololuwa ga Lebanon, musamman dakarun Hezbollah waɗanda suke wato dakaru ne ka iya kiransu da suna sansanin sojin Iran a Lebanon, ka iya kiransu da suna haka kamar da zaka kira Isra'ila sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Muhimmin abu na gaba wanda zamu tattauna akai shine maganganun Donald Trump wanda suka ɗauki hankali. Donald Trump ya fito ya caccaki Benjamin Netanyahu a daidai lokacin da ake ganin ba wani abu da zai janyo saɓani a tsakanin su sai lalatu da ƙauna. Da amma irin wannan yanayin ne Donald Trump ya fito ya caccaki Benjamin Netanyahu, ya siffanta shi da hauka. A ganawa ta talabijin ya bayyana cewa baya goyon baya kuma baya jin daɗin abin da Netanyahu yake ci gaba da a Lebanon na rusau, yana kashe mata, yana kashe yara, ana rusa gidajen waɗanda basu ci basu gani ba, da sunan yaƙi da Hezbollah. Ba shakka wannan magana ta Donald Trump mai kyau ce, kuma abu ne da aka yi mamaki a ya fito daga bakin Donald Trump. To amma inda gizon yake saƙa shine, Bahaushe na cewa ba cinya ba kafar baya. Me yasa Trump bai wannan magana ba lokacin da Isra'ila take rusau a Gaza, take kashe mata da yara, wanda abin da aka yi a Gaza ya fi na Lebanon yawa? Ba shakka dalili ne na siyasa, saboda me? Lokacin da Isra'ila ke rusau a Gaza, babu Amurka a cikin yaƙin na kai tsaye, babu wata asara da take shafar Amurka ta kai tsaye, babu wasu har-haren da ake kawo sansanoninta a Gabas ta Tsakiya. In ma da asara, bata wuce asara abin da take ba Isra'ila da tallafi ba. Amma yanzu yaƙin su da Iran ya bayi ga lalata sansanonin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda hakan yana nufin Iran tana ƙoƙarin kawar da Amerika da Gabas ta Tsakiya, ta hana ta zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Dole ne za ta so duk abin da zai kawo ƙarshen fitina tsakaninta da Iran, za ta so duk abin da zai lalata shirin sulhu tsakaninta da Iran, ba za ta so wannan abin ba.
Yayin da shi kuma Netanyahu, shi ma dalilinsa na siyasa ne ya ƙi sa ya ƙi jin gargaɗin Trump tun a baya na cewa a daina kai hari a Lebanon. Duk da Trump ya ce masa mahaukaci, amma hakan bai hana shi ya ci gaba ba, saboda shi ma jan kafa yake, yana so ya jazaren yaƙin ya kai har lokacin zaɓe. Idan lokacin zaɓe yayi, kaga ba a ce za a yi zaɓe ba saboda babu tsaro. Wannan shine abin da Netanyahu yake so, shi kuma Trump yake rusa waɗannan magana. Haka nuna cewa abin da yake hauka ne, ana rusau a Gaza, baya jin daɗin wannan abin wai da sunan yaƙi da wato ko dakarun Hezbollah. Kamar da Donald Trump a cikin maganin sa ya goranta Netanyahu, ce ba dan shi ba da yanzu babu Isra'ila, da tuni an rushe ta. Suwa yake nufi? Yana nufin Hamas, Hezbollah, dakarun yawan da tuni sun ga bayan Isra'ila. Ba shakka a nan Trump yana koɗa kansa, yana nuna cewa shine yafi kowa bawa Isra'ila muhimmanci, yafi bata gudunmawar da take buƙata a lokacin da Isra'ila ta faɗa cikin mawuyancin hali. Wannan gorin da yayi yana nuna cewa akwai rabo kai tsakaninsu da Isra'ila a fili, wanda hakan yake nufin yanda ya faɗa a baki ya goranta, Netanyahu ya fara kai shi kwano. Za a iya kai matakin da idan Amerika ta lissafa buƙatar ta da Isra'ila ta ga sun ci karo, dama magana ce ta kasuwar buƙata. Kullum Amerika tana gina komai nata ne a kasuwar buƙata. In buƙata ta yi ta bi ta kan Isra'ila, za ta iya bi ta kan Isra'ila. Yanzu magana ake ta maslahar Iran ta ci karo da maslahar Netanyahu. Maslahar Netanyahu yaƙi ya ci gaba har zuwa lokacin zaɓe. Maslahar Trump a dakatar da yaƙi saboda Amerika ta faɗa matsalar tattalin arziki, saboda yaƙin yana ci gaba da zama mata da mutunci a idon duniya, yana ƙarawa Iran kwarjini, a kwarjinin Amerika yana raguwa. Kaga buƙatar ta fara cin karo. To duk ranar da Trump ya fahimci cewa Isra'ila za ta iya janyo sanadin faɗuwa Amerika, zai salar da janye komai da dakatar da komai, hatta tallafin da suke ba Isra'ila. Kai zai iya maƙarƙashiyar ma da ƙarshe dole Netanyahu zai zama wato ya kauce. Ko da Isra'ila tana cewa tana bibiya Amerika, tana bibiyar bayanan sirri, tana duka, idan Amurka ta so ta ga bayan mamayar Isra'ila ko ta canza gwamnati a Isra'ila, za ta iya bin hanyoyin da za ta iya canjawa idan ya ci karo da bukatunta. Don duk abin da Isra'ila za ta yi, daga Amerika ake shiryawa. Hukuntan Isra'ila wanda suke a cikin gwamnati da ba su tsara komai Amerika su ne tushen komai na Isra'ila. Sawa'un Isra'ila ta ba da tallafi ga wani ɗan takara ko bata ba da ba, ko ma menene, idan Amerika ta tabbatar Isra'ila za ta zai mata matsala, za ta iya jifa da ita. To a lokacin ne Isra'ila za ta rena idan ta zai rena fata. A lokacin ne magana Erdogan za ta tabbata cewa lokacin da duniya ta yi watsi da ku, mu muka taɓa ainihin taimaka muku. Yanzu ma idan duniya ta watsi da ku, za ku buƙace mu, saboda da'iman su fa Isra'ilawa galiban ba sa iya rayuwa sai kamar da Allah ya ce illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Da haka wannan ya nuna cewa tafiya za ta iya tafiya, wata rana Amurka tana iya watsi da wanda in kuka duba duk abin da Isra'ila take, sai ta haɗa kai da wasu munafukan ƙasashen musulmi take samun mafaka. Da za su yi watsi da ita, to da buƙatar ta bata biya. A yanzu ma kenan. To ya kuma lokacin da Amerika ta yi watsi da ita, lokacin da munafukan ƙasashen musulmi da ke mara mata baya suke jin tsoronta, suke mata biyayya, za su ga cewa ba ta da ƙarfin da take da shi a baya, masu ba ta tallafin sun yi watsi da ita. Lokacin za su ajiye munafucin, su haɗa ƙarfi da ƙarfi su ba zame mata matsala. A irin wannan lokacin Isra'ila tana cikin wani hali wanda hakan zai iya bayuwa ga wato gushewar Isra'ila.